Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan na ga yara za su makaranta sai in ta jin wani iri a zuciyata, sai dai duk da haka ɗan karatun da ke a kaina bai fita ba don ina iya karanta wasiƙar Hausa tsaf kuma zan iya ta Turanci. Ita ma sai dai a min ɗan gyara kaɗan. Na riga na haƙura da duk wani halin da zan tsinci kaina, ban da wata matsala yanzu a rayuwata. Sai dai kawai na nemar wa Hajiya kuɗi. Gwargwado yanzu Hajiya ta wadata mu har takan ɗan yaba mu. Wani lokacin har da kyauta takan ɗan ba mu kamar 200 ko kuma ta siyo mana ɗan abin marmari mu ci. Wannan kuma ya samu asali ne tun ranar da wata ƙawar ta zo shagonmu ta ba mu kyautar da za ta tafi. Tun a gabanta muka fara ba Hajiya kuɗin, sai baƙuwar ta ce a'a, haba dai mai sharwali, ki bar musu abinsu mana, wannan ai kyauta na ba su. Mu dai muka fita waje muka bar su a cikin suna magana. To tun tafiyar baƙuwar komai ya canza. A bakin Sukaina muke jin wai ashe baƙuwar ta yi ma Hajiya wa'azi ta ce mata amana fa muke a gurinta. Shi ne dalilin ganin canjin da muka gani ga Hajiya. Hajiya mai sharwali ta bunƙasa sosai yanzu, kusan duk mai son cin abincin ƙwarai shagonta zai zo. Abincinmu gaskiya yana da daɗi sosai saboda duk wani kayan haɗi muna zubawa a cikin aikinmu. Mu kuma muna tsayawa tsakani da Allah mu yi mata aiki babu kissa ko cutarwa. Yunwa da Rukayya sun sha faɗa min cewa Hajiya ita ce gatanmu a garin Kano saboda zamanta muke yi a nan ba zaman wani ko wata ba. Wannan maganar nasu ya ƙara min ƙwarin gwiwa wajen yadda da Hajiyarmu kamar yadda muke kiranta. Ƙarfe 11 rana idan ka zo shagonmu za ka samu mun gama dafa abinci kala-kala. Mun ɗan gyara jikinmu don kada masu sayan abincinmu su ga ƙazantarmu. Yau ma kamar kullum mun gama aiki muna zaune muna jiran masaya abincinmu su zo. Wata ma'aikata da ke kusa da mu nan cikin Tarauni suke zuwa sayan abincin idan sun tashi breakfast. Daidai lokacin da suke zuwa cin abincin ba mu da lokacin kanmu saboda aikin yakan yi yawa, kowa da abin da zai ci a kawo mai ya ci. Daidai wannan lokacin da ko Hajiya ba ta da lokacin kanta, wata haɗaɗɗiyar mota mai ruwan kalar kakin soja ta zo ta faka a bakin shagonmu. Hankalin kowa da ke wurin ya kai ga wannan motar, kusan minti 10 ba a buɗe motar ba. Ko da ƙofar motar ta buɗe, ƙafar wata mace ce ta fara fitowa da shi waje amma ba ta fito da jikinta ba. Ga shi kusan duk wanda ke wurin hankalin shi na ga wacce za ta fito cikin motar. Wata mata ce baƙa 'yar doguwa kyakkyawa, girma ya ɗan fara kama ta kaɗan. Ita ta fito daga cikin motar mayafinta a kafaɗa, sai ɗan jakar fos da ta riƙe a hannunta. Hajiya na ganin matar ta miƙe tsaye tana faɗin a'a a'a, wa nake gani kamar Zinaru? Matar ta yi wani far da ido ta ware hannaye tana faɗin ni ce mai sharwali. Suka rungume junansu cikin farin ciki da annishuwa. Nan Hajiya ta umarce mu da mu kawo wa baƙuwa abinci tana ta faman murmushi. Amma Hajiya na faɗin mu kawo duk abin da ke gare mu. Mari ta ce turƙa shi yau kam mun yi baƙuwa mai muhimmanci kenan. Tunda har Hajiya ta ce mu kawo duk abincin da muka girka kala-kala wa baƙuwar. Ko da na shigo da tiran farfesun kayan ciki da na kifi ɗanye na samu Hajiya da baƙuwar ta sun baje ana yaushe rabo. Baƙuwar ta cire gyalenta tana wani juyawa a gaban Hajiya. Hajiya na faɗin wai Zinaru ke ce haka don Allah? Zinaru ta ce yo me ya min tsinannen zafi mai sharwali? Me duniya? Wai yaushe kika zo ƙasar ma dai? Baƙuwar ta ce ai ni ma abin da ya bani mamaki kenan mai sharwali. Na ga kusan kowa da aka yi zaman harka a Saudiya amma ke ban ganki ba, sai na tambaya aka ce min ai kina nan gindin murhu kina halaka kanki. Shin me kuka zo yi ne a ƙasar? A'a, biki muka zo mana. Kin san Alhajiji ya aure wancan satin, waye kuma Alhajiji Zinaru? Ta kalli Hajiya Galala ta ce kina ko ƙasar mai sharwali? Tana gyara kafaɗar rigarta ta ce shugaban 'yan daudu mana na ƙasa. Kin san ya yi aure daga Saudiya shine muka zo kawo amarya. Hajiya ta girgiza kai cikin ɗaurewar ƙwaƙwalwa ta ce gaskiya ban san shi ba. Ta ce anya ko a garin nan ma kike kuwa? Sarkin 'yan daudu na ƙasa za ki ce ba ki sani ba? Hajiya ta ce yo na zama kifin rijiya yanzu ai ba na zuwa ko'ina daga wannan rumfar sai gida. Aikin kenan. Yau kin zo Kano kin ɓoye ana can ana ta harka a can. Kai haba dai yau ai ke ma dai kin ga alama.
Eh, ai ko na gani. Haba dai, don Allah ki zo kawai a ci gaba da harka da ke. Har waɗanda ba su kai ki ba sun take balle ke? Haba, muka dinga shigowa muna mata sannu da zuwa muna fita. Ke Sharwali, duk ke ke da wannan harkar haka? Harka kuma a ina? Ga su nan mana. Waɗannan zankaɗa-zankaɗan 'yan matan haka. Yo ai ke ki ce min kin take. Kika tafi da su Saudiya, ai na baki watanni kaɗan kin take kenan har abada. A haba. A haka baƙuwa Zinari ta dinga zuga Hajiya tana cusa mata ra'ayin fita da mu zuwa can neman kuɗi. Hajiyarmu ta kasa yin barcin kirki yau, hirarsu da Hajiya Zinari ke dawo mata a rai. Sai juyi take ta yi tana jin muryar Zinari na faɗin in kika tafi da su ai kin take. Nan da nan shaiɗan ya rinjaye ta, ta ji kawai zuwa can take da buƙatar yi. Ta manta duk wannan baiwar na samu da Allah Ubangiji ya mata. Na nan Kanan. Kafin a samu mai sa'ar kasuwa inda ake samun ciniki irin nata sai an tona. Allah Allah gari ya waye take yi don ta je gidan Zinaru. Kwatancen da Zinaru ta yi mata na masaukinsu shi ta bi, ba ta sha wani wuya ba wurin gane gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa Dawanau inda gidan da Zinari take a ƙarshen wani layi. Gidan ginin jan bulo ne sai ƙatuwar ƙofar baƙin ƙarfe da ke manne da ginin. Ko da Hajiya ta yi sallama, wani ɗan saurayi fari dogo ya zo ya buɗe mata ƙofar ta shiga. Ginin gidan gaskiya ba laifi, komai ya haɗu daidai da zamani. Kujeru ne manya-manya sai kayan kallo da na kiɗa saiti masu kyau. Ga dining table a gefe guda sai wata ƙofa ɗin da za ta sada ka da kicin. Shi ma kicin ɗin ya haɗu sosai, komai na buƙatar zamani akwai a cikin kicin ɗin. Wasu samari guda uku ta gani a cikin falon gidan suna game, kowannensu daga shi sai wando tirikwata da ‘yar singileti. Suka yi ma Hajiya sannu da zuwa, guda daga cikinsu ya shiga ciki. Ya faɗa ma Zinaru, bayan kamar minti 5 ya fito ya ce an ce ta shigo daga cikin uwar ɗakin. Hajiya Zinaru zaune gaban miro tana shafa mai, da gani daga wanka ta fito. A'a, mai Sharwali, ke ce tafe da safen nan? Hajiya na washe baki ta ce wallahi ni ce Zinaru. Tun shekaran jiya da kika tafi kika bar ni da tunani kala-kala a zuciyata. Shi ne na ce bari in zo don ban san lokacin da za ki koma ba. Zinaru ta lakato mai da yatsanta tana shafa ma ƙafar ta ce i gaskiya ba zan wani daɗe ba zan koma, kin san yau ba wani harka sosai a ciki. Kama mu ake yi don haka a Jidda ko Riyadh. Sun ɗan jefa hira waɗanda suka yi zama da su a lokacin da suka fara zuwa aiki na farko. Zinari na ba ta labarin ai wasu sun dawo gida, wasu kuma suna can, wasu kuma sun rasu da daɗewa. Cikin samarin da ke zaune falo guda ya shigo yana faɗin Hajiya, yau sai mun sayo kayan miya a gidan nan. Don wanda ya rage bai da yawa kuma sun fara lalacewa. Ta ce ka ɗauki ga kuɗi can ka je ka sayo abin da duk ya dace a siya. Bayan fitar saurayin Hajiya ta ce wa'innan yaran ‘yan uwanki ne ko? Dariya sosai Hajiya ta ce ‘yan uwana. ‘Yan uwana na bariki ba, da su na zo daga can. Saurayina ne da abokin shi. Saurayi fa kika ce, to me a ciki dan na ce saurayina ne? Hajiya ta ƙura mata ido har ɗan wani lokaci ta ce kai haba Zinaru. Wa'innan ‘yan yaran za ki ce wai samarinki? Yo ai wannan ma mun kusa haihuwarsu. Idan ma bariki kike so ai sai ki samu daidai da ke amma ba wa'innan yaran ba. Wani irin dariya Zinari ta ƙyalƙyale da shi na shaƙiyanci gami da ajiye robar man da take shafawa. Gefe guda take rufewa ta ce lallai ma Sharwali. Ba ki a ƙasar nan. Dan ina ganin ma ko a Kanon ƙauye kike. Ai waɗannan yaran sun fi manya daɗin sha'ani don su idan kika ba su kuɗi kaɗan sai su biya miki buƙatar ki fiye da yadda kike tsammani. Kallonta kawai mai Sharwali ke yi. Ta shashantar da maganar ita dai Hajiya duk al'ajabi ya kama ta, mamaki take yi da wannan irin hali na su Zinaru. Sai da ta gama shirin ta tsaf suka fito falon inda Zinari ke ma Hajiya tayin samarin ko akwai wanda ya mata ta ja guda. Ai barikin nawa bai kai can ba Zinaru, in ji Hajiya. To fa, ashe har yanzu da sauranki mai Sharwali, don ko kin ga sunan ba ƙaramin riba na ci da su ba zuwa na wannan bikin. Zama aka yi sosai da Hajiya da Zinaru, ta ba Hajiya shawarwarin abin da ya kamata a yi saboda tafiyarsu Saudiyya. Komai an kammala game da tafiyar, duk wani hanya da za a bi an yi. Hajiya ta ba da kuɗaɗe masu yawa saboda komai ya tafi daidai. Ai ko kafin Hajiya Zinaru ta bar ƙasar komai ya zama daidai. Lokacin tafiya kawai za a jira ya yi a bar ƙasar zuwa sabuwar duniya. Tun da Hajiya ta dawo daga gidan Zinaru muka ga canji sosai a wurinta, sai fara'a take yi da kowa. Mu dai namu idanu kawai tunda Ba mu da damar mu tambaye ta. Ayyukanmu kawai muke yi kamar yadda ya kamata, sai dai mun ga Hajiya kamar tana cikin cinikin gidanta da shagonta. Mu kam ba matsalar mu bace, iyaka na ji Sukaina 'yar sa ido na faɗin ƙila Hajiya za ta maida mu gidajenmu don tana ganin za ta koma Makka da zama ne. Jin hakan ya sa na fara murna zan koma gida very soon. Zan je in ga Hafsat ina da Dattijo ɗan ƙanina. Har na ce sai in saya musu biredi da lemo in kai musu. Haka na dinga sake-sake a zuciyata. Wasu mutane suka zo su biyu wurin Hajiyarmu, sun daɗe da ita a cikin shago. Hajiya ta kira Yumma ta ce ta je ta faɗa mana kowa ya gyara jikin shi da kyau. Za a ɗauki foto ne. Ai kuwa muka shiga murna za mu yi foto. Ta ba mu wasu kaya masu kyau, dogayen riguna, ta ce kowa ya sa a yi foton da shi. Muna ta murna za mu yi foto. Ban kwana da juna tun muka yi ban kwana da juna tun da an ce Hajiya za ta bar ƙasa ne. Sam ba mu kawo cewa da mu za a tafi ba. Bayan mai foto ya ɗauke mu ya wuce, da kwana 2 Hajiya ta turo wata mace ta zo ta yi mana kitso da ƙunshi mai kyau. Muna ta murna muka fito shar da mu kamar wasu 'yan birni. Tun daga ranar da aka yi mana kitso ba mu ƙara zuwa shago ba kuma. Kayan daɗi muke ci a gida, babu wani tsangwama da ake mana yanzu. Bayan kamar kwana 4 tsakani, cikin dare muna hira a falon gidanmu sai Hajiya ta fito. Ta zauna a gefenmu, duk muka yi shiru. Waya take yi a lokacin, amma saboda ladabi sai duk muka yi tsit a wurin. Tana gama wayar ta kai dibanta gare mu, lokacin ta wani ɗan gyaran murya sai duk muka ƙara mai da hankalinmu gare ta. Ta ce duk ina son ku bani hankalinku nan ku saurare ni da kyau. Muka yi shiru, cikin ladabi ta fara magana ta ce dukkanku ku biyar za mu bar ƙasar nan zuwa ƙasar Makka gobe da asuba. Insha Allahu. Na sai da gidana da wasu 'yan abubuwa nawa saboda tafiyarmu. Na san cewa ba za mu daɗe ba, shi yasa ban faɗa ma kowa a cikin 'yan uwanku ba. Saboda da zarar an gama aikin hajji za mu dawo nan Kano mu ci gaba da sana'armu. Na ga su Sukaina duk suna ta murna, sai Anty Ruƙayya ce na ga ba ta wani murna sosai kamar sauran. Na ga kowa ya shiga haɗa kayan shi, sai Hajiya ta shigo ɗakin namu da kanta. Ta ce mana ba wasu kaya masu yawa za ku ɗauka ba, kada ya wuce kala biyu. Ku bar sauran, idan mun dawo sai ku yi amfani da shi. A haka muka ɗan tsinci ɗan abin da muke so muka bar saura da niyyar in mun dawo mu kwashi abinmu zuwa gida. Tun da asuba masu adaidaita suka zo suka kwashe mu zuwa filin jirgi. Hajiyarmu ce da wasu suke ta zirga-zirga a wurin, mu dai muna gefe guda muna jiran yadda za a yi da mu. Barci nake ji. Barci muke yi, jin ina hamma Ruƙayya ta ce in kwanta a jikinta kafin Hajiyarmu ta zo ɗaukar mu. Ina cikin barci na ji ana tashi na, na tashi firgigit da ni na ga an ba mu wasu ƙunshin kaya an ce kowa ga nashi. Wai goro ne a ciki da su kayan miya irin namu na nan ƙasar. Wasu kuma wai turamin zani ne a cikin ƙunshin da su kayan amfanin mata. Barcin da ban ƙara yi ba kenan duk inda za mu don a auna mu. Mun je an auna mana komai da ya kamata, kuma cikin ikon Allah kowarmu ta samu tafiya saboda an haɗa mu da wasu mutane can da ba wai da su. Allah mai ikon shi, yau ni Fatima Muhammad Sani. Ni ce a cikin jirgin sama zuwa Makka wai a sanadin 'yar aiki, yau kuma zan koma can. Dogon daji. A gaskiya kamar yadda mai gari ya yi alƙawarin cewa zai taimaka, haka ɗin ne kuwa, don ya taimaka sosai wurin neman Gajiye, ya kuma faɗa a masallacin Juma'a a taimaka a yi wa Fatima addu'a. Allah ya dawo mana da ita lafiya. Ai kuwa mutanen ƙauyenmu sun kasa gajiya, suka sa a Gajiye da tsinuwa da Allah wadai da ita. Wasu suka ce ai ta yi ma Inna magani ne kafin ta ɗauke ni, wasu kuma suna faɗin ai kwaɗayi ne ya kai Inna ba da ni. Wani gefen kuma sun ce ai an faɗa musu an sayar da ni ne wurin 'yan yankan kai don Gajiye har ta yi arziki a birni. Wannan maganganun su ne suka ƙara tayar ma Inna hankali sosai, duk ta bi ta rame, ba ta cikin hayyacinta sosai yanzu. Yayata Hafsat ma da ta fita sai ta dawo gida da kukanta saboda gorin da ake mata a cikin gari. Inna kullum tana kai kukanta ga Allah, Allah ya tsare mata Fatimarta. Duk inda take, tana kuma tuba da cin amanar marainiya da ta yi. Ana cikin haka kawai sai ga Gajiye wani mutumin ƙauyenmu ya gani a Abuja a kasuwar Wuse.
Ba ta gan shi ba, ya yi ta binta har ya ga gidan da take, ya tambaya ko nan take, aka ce mashi i lallai a nan take zaune tana haya. Ya aika gida cewa ya ga Gajiya har ma gidan da take zaune ya bincika an faɗa mishi. Cikin kwana 2 mutanen Dogon Daji suka zo wurin wannan mutumin. Da taimakon jami'an tsaro aka kama ta, tana ta faɗa tana faɗin ita mai ta yadda za a zo har inda take a zaune a yi mata cin zarafi. Irin haka suka ce ai kawai ta zo gida, mai gari ne ke neman ta. Ko da aka isa Dogon Daji da ita tana wani wuri-wuri da ido har aka kira Inna 'yar Kulu ta zo ƙofar mai gari. Mai gari ya gyara murya ya buɗe taro da addu'a da kuma yi ma mutanen shi nasiha na su ji tsoron Allah a duk lamarinsu na duniya, su sa Allah a gaba saboda zafin nema baya kawo samu. Bayan dogon jawabi mai gari ya yi sai duk jikin Gajiya ya yi sanyi, gabaki ɗaya an ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ko magana ta kasa yi sai gyara zama take yi. Duk da sanyi da ake yi ita zufa take yi kawai. Kafin mai gari ya yi bayani sai ta ce, a gaskiya mai gari na san na cuci 'yar Kulu. Na yi mata wayo na ɗauki 'yar yarinyarta da sunan zuwa ganin gida wurina. Gaskiya al'amarin dai shine na kai yarinyar Kano wurin aiki ne, ba wai sayar da ita ne ba. Wurin wata aminiyata na kai ta aikatau a Kano. Kuma gaskiya an bani kuɗin aikinta na shekara. An bani kuɗin aikinta na shekara na cinye, saboda haka ne ma ya sa ban dawo gida ba. Don gudun kada mu haɗu da 'yar Kulu. Tana kai nan duk sai wurin ya ɗauki salati, wasu suna ta magajiya tir da Allah wadai da halin kwaɗayi irin nata. Sai da mai gari ya da gaske ya samu wurin ya yi shiru. Aka nutsu mai gari ya ce ko Gajiya za ta kai su Malam Sale da wasu mutum biyu inda Fatima take su ɗauko ta, ta ce i za ta kai su insha Allahu. Sai dai gaskiya ba ta da kuɗin da za ta biya Hajiya mai shawali. Mai gari ya ce kada ta damu, shi zai biya Hajiya kuɗinta. Aka shirya yadda tafiya zai kasance idan an tashi. Daga ƙarshe Gajiya ta roƙi gafara, Inna 'yar Kulu tana hawaye tana roƙon gafararta. Marigayi ya haɗa musu tafiya zuwa Kano wajen ɗauko Fatima. Tun ƙarfe 6 na safe suka bar garin Dogon Daji zuwa Kano. Suna isa Kano da ƙarfe 2 rana, sai da suka je suka ci abinci tukun kafin su wuce shagon Hajiya. Ko da suka je shagon Hajiya sai Gajiya ta ga wurin duk ya canza mata. Ta isa wurin wata mace fara kakkaura da ta gani tana gyara wuta, ta yi mata sallama. Matar ta amsa mata cikin Hausarta da alamar harshen yare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.